Nakasa.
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 Ba kasawa ba.
Nakasa ba za ta zama kasawa ba.
Jama'a, salamu alaikum, barkar mu da sake haɗuwa a shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda ke zuwa muku a kowane mako daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Sunana Sule Mumuni Barma. To, a ci gaban bayanan shugaban ƙungiyar 'yan ƙwallon guragu na tarayyar Najeriya, Alhaji Musba'u Lawan Didi, ɗalibi a jami'ar Abuja, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, ya gaya wakiliyar Muryar Amurka Abuja, Madina Dauda, gurin da ya sa gaba, wato zai karkatar da komai nasa akan harkokin kasuwanci, saboda a cewarsa akwai alheri sosai a wannan fanni. To, a yau a kashi na ƙarshe na wannan hira, bakon shirin ya yaba da abin da ya kira ci gaban da aka samu wajen mutunta 'yancin nakasassu a Najeriya.
Gaskiyar lamari, in ana cewa ka ba da kamar mataki na meye, misali daga 1 zuwa 100, a wannan gwamnatin zan iya ba da cikakke akalla ba a ƙasar ba mataki 85, saboda ko ba komai an ba mu abin da ba mu da shi, an yadda mu mutane ne, an karrama mu, an ɗauke mu kamar yadda kowane ɗan Najeriya zai iya zama ya shiga siyasa a dama da shi. Wannan dama ce da ba kowa yake da sa'a ya gani ba. Mun gode Allah da a lokacin mu da ƙarfin mu Allah ya kawo gwamnatin da ta yi mana wannan abu. Amma babban abin farin ciki shine babu wani gobe dan ya tsani na ƙasashe ko yana faɗa da shi zai zo a cikin sauƙi ya soke wannan dokar. Buhari ya yi kafa bishiyar da ba za ta tumɓuku a cikin gaggawa ba. Saboda haka abin da nake so a nan gurin shine cewa sauran yan uwana su yaba wa gwamnatin nan kuma su dage su wajen ƙoƙarin amfana da ita. Me yasa na rage kaso 15 a can gurin shine muna so a ba mu dama mu shiga siyasar dumu-dumu, a dama da mu wajen a yau ga senate president, ko yau ga senator, yau ga rep, yau ga speaker, yau ga duk wani makami na gwamnati muna so a ba mu. Na biyu, wannan abun an zo an yi commission an ajiye ta, amma dokar ta ce za a yi shekara 5 na yadda za a tafi da ita don duk abin da aka sa a ciki ya tabbata. To gaskiyar lamari a nan ina roƙon shugaban ƙasa ya sa baki, kowanne inda ake ɗauka aiki a ɗauke mu, duk inda ake gini na jama'a na gwamnati a yi mana hanyar mu, duk inda ake yin wani abu na ɗan ƙasa ya amfana a ware kasan mu a ba mu mu zo mu amfana. Wannan shine zai mai da dokar nan ta zama 100%. Yanzu an ba da an samu a budget shekarar da ta wuce, wannan shekarar ma za a sa wannan commission a budget, muna fata ya ci gaba. To amma idan misali yanzu ɗaukar aiki aka ce to dokar ta ce kaso 5 na nakasassu, ina tabbatar miki in president ya matsa, wallahi sai karatu ya zama kamar yadda lokacin ku a baya, kai mai karatun ne aiki ke jiranka a nakasashen Najeriya, saboda aikin ya fi mu yawa. In aka ce kowa ya je ba da 5% kai ko 2%, aka ce duk ma'aikatan gwamnati a mataki na local government da na state a ware, ina tabbatar miki to aiki wallahi sai dai in kana kasa kawai jiran ka yake. To wannan zai sa watakila maimakon da an ka gana ƙasashe ka yi tsaki ka tsallake zai roƙe ka kuɗi, sai ga wasu watakila masu kwaɗayi, masu matacce zuciya ma wani zai je kai gare dan a yanke ma dan yatsa ya zama na ƙasashe dan ya zama aiki.
To, tun da muka fara hirar nan kake cewa kana so a dama da ku a siyasance, kana so a dama da ku a siyasance, ka kuma gaya mini dukkan mukaman da ka riƙe a siyasancen. Yau in aka baka dama ka zaɓi kujerar da kake son ka tsaya takara, me za ka ce?
Zan so in fara daga mataki na ƙasa, saboda watakila a shekaruna zan iya hawa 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 har in je wani gurin. Dan dama ce a ce ga ta ka je ka yi, zan so in yi local government chairman na garinmu, saboda na Gwale local government, saboda watakila a nan ne na ga matsaloli wadda na san su, wanda nake kishin da ni wani abu ne da na gyara kafin daga nan mai tunanin me gaba zai biyo baya. Saboda shi mataki na kai ne wuka kai ne nama, executive, to shi ne yake ba da damar kai abin da yake zuciyanka domin kyautata rayuwar wasu ko taimaka wasu. Sanator Rep yana da kyau, mutane na ta roƙo, in Allah ya yi mu zami zami, amma in son samu ne ka ba da gudunmawa ka inda za ka taimaki al'ummaka wanda ka san wahalar suka san taka.
Tun da babu wani abu, misali in banda commission da aka ce ita ce tana kasassu a yanzu fitacce wanda gwamnati ta ajiye, inda rabon mu lokaci yayi wata ran za a samu. Amma wanda suke kai abokanmu ne, aminanmu ne, muna musu fatan alheri. Kuma gaskiya lamari na ba da shawara kuma ana amfani da ita.
To masu sauraro, nan za mu dakatar da wannan shiri a yau, sai a makon gobe za mu zo da wani sabon shirin idan Allah ya so. Yanzu a madadin wakiliyar Muryar Amurka Abuja, Madina Dauda, da shugaban ƙungiyar 'yan ƙwallo guragu na tarayyar Najeriya, Musbahu Lawan Didi, ni Sule Mumuni Barma da dukkan abokan aiki na sashen Hausa ke ce da ku Allah ya ba mu alheri.